Yadda za ka samu kuɗi sosai sosai. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Wannan bidiyo yana nuna cewa za ka samu kuɗi kamar yadda muka ɗauka muku alƙawari cewa za mu dinga kawo muku bidiyo a kashi-kashi, kamar a bidiyon da ya shafi harkar samun kuɗi da kuma yadda za ka sarrafa wayarka ka, wato idan har ta samu wani matsala makamancin haka, yadda za ka gyara, sannan kuma yadda za ka samu kuɗi sosai da wayarka. So a yau na kawo mana wannan bidiyon, don haka ku hanzarta. So wannan bidiyon yana buƙatar natsuwa tun daga farko. So zan ajiye maka link a ƙasan description, inda kana ajiye a idan ka shiga link zai kai ka a platform yadda za ka yi register tun daga farko har ƙarshe, har su baka dama ka shiga. Za ka ga idan ka yi register za a baka 1000 a cikin account naka kenan. Wannan welcome bonus ne da suka baka. So dan uwa, wannan welcome bonus da suka baka ba za ta fita ba, dole sai ka yi wato a deposit a cikin wannan account din. Ana buƙatan ka sa wato 500. Idan ka sa 500 ko fiye da haka, adadin abin da ka sa, adadin abin da za ka dinga cirewa a kullum. So dan uwa, kafin mu ce kai ga wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Na gode. So dan uwa, zan aje maka link a ƙasan description, inda kana danna link ɗin kai tsaye zai kawo maka wannan fuska ne kamar haka. A nan ana buƙatar ka sa wato username. So username ya danganta kashi kashi. Misali sunanka Ibrahim kamar yadda kake gani. So dan uwa, misali wannan shine sunan mu, Ibrahim. So misali ka sa Ibrahim, sai ka ɗan sa wasu lambobi kamar haka, misali 123. A nan kuma sai ka sa namban wayarka kamar yadda kake gani. Misali wannan ita ne namban wayar mu. So a nan kuma za ka shiga ka sa wato Gmail naka. So dan uwa, bayan ka sa Gmail kamar yadda kake gani ya bayyana, a nan kuma za ka sa password, sai ka yi confirming password. Nan kuma referral code, sai ka bar shi haka. Inda kana zuwa za ka danna wannan alamar agree and continue, sai ka danna create account, kai tsaye zai wuce zuwa cikin platform naka, wato dashboard naka kai tsaye kamar yadda kuke gani. So da ka danna zai ɗan yi searching. Inda yana danna searching kai tsaye gashi nan ya ce maka kai login, sai ka danna wannan wato remember me. Idan ka danna shi za ka zo ka danna wajen alamar password. Kana danna wajen alamar password zai kai ka nan gurin, sai ka danna alamar login. Inda kana danna login za ka ɗan jira shi 'yan saƙonni. So kamar yadda kake gani, kun ga ga welcome bonus namu nan an bamu. So don haka ta ya za ka yi wato deposit kuma ka zo ka cire wannan abin da ka yi deposit? So dan uwa, mukaddara kana son ka sa 2000 ne a ciki. So kamar yadda kake gani za ka shiga alamar deposit gashi. Inda kana danna alamar deposit za a baka, kun ga account number ne an ka baka a nan gurin, wato Sale Sani, sai kai copy na a wato account number, sunan bankin gashi nan Wema Bank Place. So don haka kar ka danna komai, sai kai minimize, ka je ka turo wannan kuɗi. In ka turo sun abin nan, sai kai screenshot na payment, sai ka zo ka danna I have made payment. So kamar yadda kake gani, misali mu kaddara kana da wato account a kana da wato kuɗi a wani account naka, sai ka zo kai transfer. Misali kamar yadda kuke gani gashi nan, za mu tura ma wannan account wato ₦2,000 kamar yadda kuke gani. So ka sa 2000, sai ka zo ka yi choosing na wato account a bank name kamar yadda kake gani, tunda Wema Bank ne gashi nan, sai ka sa. So bayan ka zo nan gurin sai ka sa account number. Da kana danna a misali ka zo ka yi payment kamar yadda kake gani. So sai mu ɗan jira mu gani a mu yi payment kamar yadda aka saba. So sai mu ɗan jira. So kamar yadda kake gani gashi nan mun yi wato payment kamar yadda kuke gani. So don haka kamar yadda kake gani gashi nan mun riga mun yi payment successful, ya tafi. Don haka za mu yi wato view transaction. So sai ka yi screenshot kamar yadda aka saba. So bayan ka yi screenshot nashi, sai ka je can ka koma cikin platform kamar yadda kake gani. So bayan ka koma platform ɗin, sai ka danna I have made payment. So kana danna I have made payment kamar haka. Don haka sai ka zo ka sa adadin abin da kaka turo. So muƙaddara ka sa 2000 ne ko 500. A nan sai ka zaɓi sunan bankin da kaka ta bankin da ka turo ma wannan wato account ɗin. So don haka sai ka sa account number kamar haka. So misali wannan shine account number mu. Sai so kana gamawa sai ka zo ka danna wato wannan choose file. Bayan ka danna choose file zai kai ka cikin wato kan wayarka, sai ka shiga cikin screenshot ɗin da kai. Bayan ka yi, sai ka danna alamar submit kamar haka. So dan uwa, kana danna alamar submit sai ka ɗan jira ya wuce. Wanda kana zuwa ka jira ya wuce, zai ɗan baka ɗan mintuka kaɗan. So sai ka ɗan jira ka dinga refresh ɗin shi. Zuwa wani lokaci za ka ga 2000 nan sun shigo cikin wannan wato wallet naka. So sai mu ɗan jira. So ɗan uwa, kamar yadda kuke gani gashi yanzu sun koma 3000. So abin da ake buƙata a nan shine abin da za ka yi, abu na farko za ka cike bayanan banki. So ɗan uwa, muƙaddara nan ka danna inda aka rubuta alamar me a ƙasa gashi nan. So idan ka danna sai ka ɗan jira ya huce. Bayan ya huce zai kawo ka nan gurin, sai ka shiga inda aka rubuta personal information kamar yadda kake gani. So kana zuwa nan gurin za ka iya zuwa wajen number 2 ka shiga bank information.
Sai kai saving na wato bank account naka kamar yadda kake gani. So idan ka danna nan, zaka je ka zaɓi wani banki ne kake da shi. So a ɗan uwa, kamar yadda kake gani, za mu yi amfani da Ecobank, sai mu sanya account number a nan gurin, sai mu danna. So bayan ya yi fetching, ya nemo sunanka, sai ka danna alamar submit kamar yadda kake gani. So ya kana danna submit, kamar yadda kake gani, zai dawo da kai baya, an ce "Bank information saved successful". Don haka sai ka danna home ka dawo baya. So dan uwa, wannan 3,000, ta yaya zaka cire 2,000 ka ciki, sannan kuma ka ga riban menene zaka samu? So a ga wani alama nan inda aka rubuta order. So idan kuma ka jawo nan, zaka ga a wannan na farkon an cire maka wannan kwaɗon, gashi nan an buɗe maka. Don haka idan ka danna alamar order ɗin nan, ka tsaya ka gani. So kaga zaka dinga danna naira goma goma ne, gashi nan zaka cire goma goma, gashi nan har so 20. Sai ka dinga danna alamar claim kamar yadda kake gani, zai searching. Kaga sauran guda 19, zaka dinga dannawa har sai ya gama, sauran 18. So a haka zaka gama wato wannan order ɗin kamar yadda kake gani. So sai ka ɗan jira ka ga mu gama. So kamar yadda kake gani ɗan uwa, gashi nan mun gama, wato mun yi order namu kamar yadda kake gani. So kana gama, na ƙarshen nan zai nuna maka zero. Don haka sai ka koma home kamar yadda aka saba. So kun ga 'yan uwa, kuɗin mu sun koma ₦3,200 da 217 da ƴan kwabbanni. So ta yaya za ka yi withdraw ɗin wayannan kuɗaɗen? Don haka sai ka danna alamar withdraw kamar yadda kake gani. Don haka to adadin nawa ne ka sanyo? So sai ka sa ₦2,000. So sai ka yi withdraw kamar yadda kake gani. Don haka gashi ya fara maka pending, zuwa wani lokaci zai nuna maka successful. Za ka ji alert cikin account number ka wanda ka sanya. So don haka kafin ya gama pending, abin da za ka yi nan shine, so kun ga yanzu 2,000 mu ta fita, sauran 1,217. So idan kuma kana son kai order ne fiye da wannan, za ka zo ka yi wato unlock ɗin wannan. Shi unlock na biyu za ka sa, za a cire maka, za ka tura ₦500 ne, za a cire 500 ka yi unlocking nashi. Sannan na uku kuma za a cire ₦1,000 ne kai tsaye a cikin abin da ka sanyo. So ɗan uwa, wannan bidiyo yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata ka tsaya ka natsu. So kamar yadda kake gani, idan kuma kana son ka gayyaci abokananka, in ka danna alamar me kamar yadda kake gani. So kana danna alamar me, ga alama na yadda aka rubuta invite. So da ka danna, za ka danne wato wannan link ɗin kai copy. So kana danna alamar copy link address, ka yi copy, za ka gayyaci abokananka, kuma wato orders naka zai ƙaru sosai sosai. So kamar yadda kuka ga muka yi wannan order, zuwa in Allah ya kai mu gobe, shi ma za mu maimaita yadda muka yi wannan. So ƴan uwa, na gode, na gode. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode.